Wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni gaskiya ba na zauna ne akan in yi taliki ba, saboda tun zaman Malam Asgar a nan wurin, Allah ya ƙara masa lafiya, kusa ya sauke mana asalin abin daga tushensa da muke buƙata. Kuma sannan malamanmu da suka biyo baya duk sun isar da duk abin da ya kamata a ƙara fito da shi fili, an riga an fito da shi. Abin da kawai ni nake so in magana a taƙaice a kansa shine jama'a su sani kuma mu yadda cewa faɗa tsakanin ƙarya da gaskiya dama abu ne wanda tuntuni haka yake, kuma ba za a daina shi ba. Kuma Allah ta'ala ya riga ya ja layi har a filin alkiyama, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Akwai waɗanda za su kauce su saba lamba kuma ba za su ci nasara ba. Akwai wanda kuma suke firqatun najiya, at-ta'ifatul mansura, wanda Allah ta'ala ya kiraye su da walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana, sai ce lahumul ghalibun. Waɗannan bayyanan ɗan ƙalaƙato dan ba ƙur'aniyun ɗin ba ne, kamar yadda malamai suka yi bayani. Wayanan su yana ƙara gaskata mana hadisan da suke korewa da ƙanƙamo da su. Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa al'umman nan sai ta kasu kashi 72 ko 73. Ya kore gaba ɗaya, ya tabbatar da guda ɗaya. Ya ce kulluha fin nari illa wahida. Dukkaninsu hanyar da suka kama ta wuta ce. To me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yayi mana bayanin wannan hadisi, ba Annabi Isa ne ko Annabi Musa yayi bayanin ba? Dalilin shine dan ka san a cikin al'ummansa ne za a samu. Su ne za su zo. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi su wane ne masu cin nasaran? Yace wanda suke kan abin da nake kai a yau ni da sahabbaina. To ya za a yi mu fahimci abin da yake kai si da sahabbansa idan ba mun bi ta hanyar isnadi da hadisansa ba? Yasa malamai ke cewa al-isnadu min ad-din, laula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. Jeran giyan mazaje har zuwa ga kan wahayi a fahimce sa, wannan yana cikin addini. Saboda duk wanda zai wannan kalakatan shi da kansa yana bayyana maka haukansa tun a ranar farko. Dan dole ne ya ƙaryata kanshi da kanshi ko yadda shi mahaukaci ne. Abu na farko shine idan ya ce Qur'ani zalla zai bi ba ruwansa da hadisi, sai mu ce to ya kai ka gane wannan alqur'ani ne? Na taba zuwa kasuwan kawo unguwan su Malam Sani, Allah ƙara mai lafiya, na ga ana siyar da attaura kuma ₦50. Attaura ne shafi 2, rubutun ta rangwada rangwada. Ana ga attaura a zo a siya. Kace malam ka dai ladan tawada kawai. To shi ma wanda ya ce wannan Qur'ani ne, ya akai ka san wannan alqur'ani ne? Idan ka ce Allah ne ya faɗa ma, to mun san aljununu fununu wa hadha fannun minhu. Da zararre muke magana, mahaukaci. Dan tunda mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam mun san wahayi ya yanki. Idan kuma ka ce koya ma akai, to waye koya maka? Wanda ya koya maka shi waye koya mishi? Ta yaya ya tantance? Dan hatta sahabbai dai sai da suka haɗu suka tantance waɗannan ayoyin Qur'ani, suka dawo da Qur'ani aka fahimce shi a yanda yake. Ballantana kai da ka zo shekara 1000 da ɗoriya. To abin da wannan ke bayuwa gare shi, wanda ni shine gabar da nake so in mana nuni akai, shine wasu ma mahaukatan da suka fi wannan hauka za su iya bayyana. Saboda matuƙar alkiyama na kusantowa, to fitintunu za su yi ta yawa, kuma wannan na cikin fitintunu. Kuma ku sani wannan fitinan ta 'yan Qur'ani zalla ta fi fitinan rashin wutan nefa da lantarki da rashin hanyoyi masu kyau. To da fitina ce wannan a cikin addini. Waɗancan ko iyakansu gidan duniya. Saboda wani zai iya ganin me yasa aka matsa. Baka san me yasa aka matsa ba ne, saboda kila baka san darajar annabin Allah a wurinka ba. Baka san me yasa kake ganin an takura ba ne, saboda la'alla Annabi sallallahu alaihi wasallam darajar da yake da shi a zuciyanka ba ɗaya yake ba da wanda yake zukatan mu'minai na gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani yayi magana game da shi, ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Shi yasa duk wanda zai taba shi ko ya taba iyalansa, ba wani mumini na ƙwarai da zai zauna haka. Saboda haka ni abin da zan takaita akai, na farko, malamanmu da Allah ya sa suke da murya Ga masu da'awa, to tsuguna fa bata ƙare ba. Ba wanda al'umma suka aminta da su kaman malamai, babu su. Kuma duk yanda duniyar nan za ta lalace, ba za a taɓa samun mutanen da al'umma suka aminta da su kaman malamai ba. To mu tashi wurjanjan, mu ji tsoron Allah, mu fito da gaskiya ko da za mu rasa rayukanmu. Mu kuma yi bayanin sunnan nan a yanda annabin Allah ya batta, ko da wani ba zai ji daɗin ta. Abu na biyu gare mu, mu mabiya, aiki fa ya gan mu, shine kankame malaman sunna da kuma yaɗa duk abin da malaman sunna suke koyarwa. Malamin da ya tabbata na sunna ne yana karatu, kakka zama mai zaɓi. In dai malamin sunna ne, je ka koya, ko in yayi tura gaba wani ya amfana bayan kai ma ka amfana. Wajibinmu ne wannan. Tabbas akwai malamin da zai iya fin tasiri a raina ko zan fi kusanci da shi, amma wannan bai hana in wani malami malamin sunna ne in shiga in taimaki da awarsa ta inda Allah ya ban dama. Kuma wannan masu kuɗin mu sai sun shiga. Waɗannan mutane an maganan irin goyon bayan da suke samu na dukiya, ya sai ka samu malamin sunna a cikin al'umman nan wani shekaran shi 15, 30, 20, 40 yana koyar da sunnan nan, amma wani bai taɓa tsammanin ya narka dukiyarsa ya haɓaka da'awarsa da rayuwarsa ba. Bal ma sai kila hasada za ta shigo ka rinka ganin abu. Duk abin da ka ciyar da malamin sunna, da'awarsa ne fa ake ba ku lada tare. Saboda haka, haka nan hukumomi, kamar yadda aka yi magana, lallai ku sani Allah zai tambaye ku, kuma tambayar da za ta fi kowanne tsanani ta ce game da addini. Waɗanda suka ce ga ɓarna a gyara, taimakon ku suka yi. Shure abin da kuka san gaskiya ne, alhalin kun tabbatar, saboda ko wata manufa ta siyasa ko ta manufa da wasu suka yi shigan burtu don manufarsu ta duniya, ku ture gaskiya ku ki ɗauka, to wannan tsakaninku da Ubangijinku ne. Waɗanda suka kai suka yi bayanin abin da suka yi a bisa haƙƙi na Allah da manzansa, to sun sauke nasu. Allah ta'ala ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon biye mata, ka nuna mana ƙarya ƙarya ne ka ba mu ikon guje mata. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwarai da gaske, Shehu Umar Zaria, Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan ta'aliki mai bunƙaye, Allah ya saka da alkhairi. Shi ma malam ya jawo hankali ƙwarai da gaske, musamman irin taimako da ake ma wannan mutumi daga ƙasashen waje. Mu ɗan yankin mu ne, domin a Federal University Dutsen ma nake aiki. So har makarantansa ta gabanta muke wucewa kullum mu je cin wani tuwon dawa. Inda yake karatun ba kowa a gabansa, falo ne daga shi sai wannan majabakin da kuke gani. Babu mutanen da ke tare da shi ko suke sauraron shi, amma masu taimaka masa daga waje, in ka ga motocin da yake hawa, in ka ga wani fegi a Dutsen ma an siya, to shi ne. Amma mu ko za ka samu malami gashi yana ta wato ruwan hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da fassara ayoyin Qur'ani akan fahimtar magabata, amma ba wanda ya damu da shi ya yaɗa karatunsa ko ya tsayi da kan taimakon da'awarsa. Wannan gaba na da gayan muhimmanci, yan uwa musulmi. Masu hali daga cikin mu su zage damtse, kai ma ka fito da dukiyarka wurin yaɗa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗau nauyi ka yaɗa, ka ɗau nauyi ka rinka wato yaɗa ta a ko'ina, kana taimakon shi, shi mai karantaswan da su wa'inda suke karatu. Allah muke roƙo da ya datar da mu da kuma shiryatar da su. To a gurguje zan kira Sheikh Muhammad Al-Kabir Bebeji domin ya wato ƙarashe mu da wani abu cikin ta'liqi, daga bisani kuma ya rufe mana wannan majalisi da addu'a, sakamakon dare ya ja kuma lokaci ya yi nisa. Sheikh Muhammad Al-Kabir.